Masu sauraro, wato muna da za mu tattauna ne da wato shugaban hukumar shige da fice ta nan Kano, wato Dauda Ahmad Dauda Bagari. To sir, barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Ina Mafita.
Yauwa, barka dai. Jama'a, assalamu alaikum.
To sir, menene tarihin wannan hukumar shige da fice a taƙaice ta ƙasa?
So ita wannan hukuma ta shige da fice, wato Nigeria Immigration Service, an kirkiro ta ne a shekarar 1958, wanda a da tana ƙarƙashin hukumar 'yan sanda, wato Nigeria Police. Ya kasance a wancan lokacin ake kiranta da sashen shige da fice na ƙasa, kuma tana ƙarƙashin jagorancin babban jami'in shige da fice na tarayya, wato Chief Federal Immigration Officer. An kafa ta ƙarƙashin dokar majalisa ta shige da fice ta Jamhuriyar Najeriya a ranar 1 ga watan Agusta na wato shekarar 1963, lokacin da wato Alhaji Shehu Shagari yake ministan harkokin cikin gida. Dokar farko da ta tsara ayyukan shige da fice ita ce dokar shige da fice ta 1963, wacce aka sake ta a shekara ta aka sake ta a shekara ta 2014 da kuma 2015, wato Immigration Act kenan.
Sir, menene manufar wannan hukuma ta shige da fice ta ƙasa kenan?
To ita wannan hukumar shige da fice, manufarta shine tabbatar da tsaro a bakin iyakokin Najeriya, ingantaccen tsaro ta hanyar amfani da jami'ai waɗanda managarta, waɗanda suka samu horo na musamman kan kula da bakin iyakoki, yadda ba za a samu cewa duk wani bakon da zai shigo sai ya biyo ta hannun abin nan jami'anmu su tantance shi, su tabbatar cewa ya shin ya dace ya shigo ko bai dace ya shigo ba, da wani izini, takardar izini wanda aka bashi ya zo. Sannan kuma mu tabbatar cewa aikin da ya zo yi sun shi ya zo ya aiwatar, a ko kuma bai yawon shaƙatawa ne ko buɗe ido, aiki ya zo yi a kamfani, ko kuma ya zo ziyara ne, ko kuma ɗan kasuwa ne ya zo tattaunawa ne akan kasuwancinsa don tallata hajarsa. Duk waɗannan sun ƙunshi su jami'an nan da suke bakin iyakoki su tabbatar cewa wanda ya shigo ya shigo bisa tsari na dokar hukumar shige da fice. Wanda bai dace ya shigo ba, to tabbas ba za a bar shi ya shigo ba. Wanda yake bai da hankali, ko kuma yana da ɗan taɓin hankali, ko kuma wanda bai da yadda zai kula da kansa a cikin ƙasa, to wanda ake kira public charge kenan, ba za a bar shi ya shigo ba, don zai zama wani barazana ne a ƙasa. Alal misali, wanda ya zo bai da yadda zai, bai da aikin da zai yi, ai me zai yi? Sai dai ko ya bara, ko kuma ya fara ayyukan ta'addanci ma, alal misali. So irin waɗannan, shi jami'in shige da fice a bakin iyaka ya kamata ya daƙile su, abinda kuma ake yi kenan.
To misali, sir, mutum ne ba ɗan ƙasar Najeriya ba ya zo nan aiki, to kuma ya samu canjin bayan shekara ɗaya, sai ya samu canjin aiki daga inda yake ya samu wani aiki daban. Shin sai ya zo ya faɗa muku cewa ya samu canjin aiki, ko kuma ya ake?
Kwarai kuwa, akwai, don shi wanda ya gayyace ka ka zo a Najeriya ka masa aiki, alal misali a kamfaninka, duk wani haƙƙin kula da shi yana wuyanka, kai da ka gayyace shi ya zo. Duk wani laifi da zai yi da wata mu'amalarsa, kafin ma a same shi kai za a samu, saboda kai ka shigo da shi, haƙƙin kula da shi yana wuyanka. Laifi duk in yayi, kai za a fara tuhuma ma kafin a tuhume shi. Saboda haka idan kuwa Aka ce yau shi wannan bakon da ka gayyato yana maka aiki, zai canja, yana buƙatar ya canja aiki, ya bar aiki a kamfaninka ya koma wani kamfani. To za a rubuto, kamfanin za su rubuto su ce, to wane da muka gayyato ya zo ya mana aiki zai bar aiki a kamfaninmu, duk wani haƙƙin kula da shi da ya rataya a wuyanmu mun sauke shi, ba ruwanmu da shi. Saboda haka in yana buƙatar aiki a wani kamfani, sai ya je ya sabunta takardunsa na ba da izinin da zai koma wani kamfani, alal misali, ya musu aiki. Wanda kaga kenan sai ya faro tun daga farko, tun daga ƙasarsa zai je ya nemi izinin shigowa, ya nemi a bashi abin da ake kira STR, subject to regularization visa, ya zo sannan ya daidaita zamansa a ƙasar nan a matsayinsa na ma'aikacin wannan sabon kamfanin da yake so yau aiki. Kaga yadda, saboda haka baya da za a yi mutum yana aiki a wani kamfani kawai bushi iska ya ce ya koma wani kamfani ba tare da izinin hukumar shige da fice ba. Na.
To masu sauraro, kada ku sha'afa dai, muna cikin shirin Ina Mafita, inda muke tattaunawa da wato shugaban hukumar shige da fice wato ta reshen jihar Kano, wato Ahmad Dauda, wanda muke tattaunawa tare da shi. To sa, a yunkurin da kuke yi na ganin kun samar da passport na bai ɗaya kenan, wanda wani ƙoƙari kuke yi na musamman na ganin cewa an shigar da wato waɗanda za su dawo Najeriya cikin wannan tsarin?
Ai ba ruwansa da passport ɗin Najeriya.
Dan Najeriya wanda ya fita kuma yana so ya dawo Najeriya.
Akwai takardar da ake kira travel document, international travel document, wacce hukumar kula da 'yan gudun hijira take badawa a kowace ƙasa in aka je. Akwai wannan hukumar wadda an fito da wannan tsarin ne, ina jin a shekara ta 1951 a Geneva Convention, inda ƙasashen duniya da yawa daban-daban suka zo suka taru, aka yarjejeniya cewa ya za a yi da 'yan gudun hijira ne kam wanda suke tafiya, don wasu sukan tsinci kansu a cikin wani mawuyacin hali, suna so su tafi wata ƙasa, amma saboda yanayin da yake suka samu kansu a cikin ƙasashen, ba su da takarda da za ta ba su damar su yi tafiya, ko kuma a'a, sun bar ƙasarsu sun je wata ƙasa a matsayinsu na 'yan gudun hijira, amma kuma suna so su yi tafiya, ba su da takardar ko fasfot ɗin ƙasarsu ta haihuwa wacce za ta ba su damar yin tafiye-tafiye. To Geneva Convention ta ba da, wadda Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka rantaba hannu akan wannan yarjejeniya, cewa irin waɗannan mutane ya kamata a taimake su duk inda suke so su je, su je cikin sauƙi, babu tashin hankali, kuma a je a duk inda suka je a karɓe su. Akwai wannan takarda ta Geneva Convention, wanda ake kira Geneva Passport ko kuma International Travel Document, wanda ake ba wa 'yan gudun hijira su yi amfani da su je duk ƙasar da suke so su je. Kamar passport ne za a baka, za ka je embassy ka nemi visa, izinin shiga waccan ƙasar da kake so ka je, a baka. Yadda za a ba wani visa akan passport ɗinsa na ƙasarsa, haka shi ma ɗan gudun hijira za a iya, yana da dama da za a iya bashi izini, wato visa, akan wannan takardar Geneva passport ɗin, ya je duk ƙasar da yake buƙata ya je, kuma ya je ya zauna a wannan ƙasar har iya ƙa'idar lokacin da aka bashi ya zauna.
Yallaɓai, barka da zuwa. Barkanka kuma da shigowa cikin shirin namu na Ina Mafita.
Barka da.
Yawwa, dama yallaɓai, tambayan da nake son na yi shine, ya kuke tantance masu shigowa Najeriya?
To, masu shigowa da Najeriya sun kashi kashi. Akwai 'yan Najeriya, wanda ba ɗan Najeriya ba, wanda ba ɗan ƙasa ba. Ɗan Najeriya dama in ya zo ɗan Najeriya ne, gida ne, dole ka bar shi ya shigo. Amma shigowar ya kamata a ce yana da takardar tafiya, ko ta airport ne, jirgin sama, ko ta seaport, jirgin ruwa, ko kuma ta land border, wato bakin iyakoki na ƙasa da ƙasa. Dole sai mutum yana da takardar tafiya Tafiya, izinin tafiya ko ECOWAS travel certificate ne ko kuma international passport. Ko kai ɗan ƙasa ne, sai kana da wannan takardar kafin ka iya fita ma daga ƙasa a dokance. Wanda ba ɗan ƙasa ba kuma, in ya zo bakin iyaka, dama sai an duba takardarsa, shin yana da izinin shigowa, wani irin mutum ne, me ya zo yi, ya zo aiki ne ko ya zo yawon shaƙatawa ne, yawon buɗe ido, wa ya gayyace ka? Sai an duba waɗannan abun nan sassan kafin a amince mutum ya shigo. Sai an tantance mutum kafin ya shigo. In ya shigo kuma, dama ba wai za a bar shi ya tafi sakaka ba ne. Duk abin da ka ce za ka zo, ka zo ka yi a ƙasar nan, sai mun bibiya. Hukumar nan za ta bibiya, tabbatar cewa shin abin da ka zo yi ɗin nan shi za ka yi kuma shi kake yi. In aka samu akasin haka, za a yi abin da ake kira deportation, dole za a fitar da mutum daga ƙasa in aka same shi da wannan laifin karya saɓa ka'ida. Akwai wanda suke shigowa ta barauniyar hanya ko kuma hanyoyin da ba su dace mutum ya shigo ba. Musamman irin waɗannan, yawancinsu ba su da takardar shigowa. To, saboda daƙile irin waɗannan mutanen, akwai abin da ake kira border patrol. Akwai sashen wanda yake kula da bakin iyakoki, wanda yake sintiri a ko da yaushe, ba dare ba rana, don hana irin waɗannan mutanen shigowa, musamman a yanzu lokacin da akwai problem na rashin tsaro a ƙasar nan. Dole ne mu kula da bakin iyakoki, waɗanda suke shigowa. Dole mu tabbatar cewa duk wanda zai shigo an tantance shi. Dole mu tabbatar cewa duk wanda zai shigo ta hanyar da bata dace ba, ta barauniyar hanya, mun daƙile, mun hana su shigowa. To, yadda muke abin nan kula da masu shigowa kenan.
To, kamar yadda ka yi bayani, a yanzu a tsaro, mun san ana fama da tsaro a nan. So wani irin doka ne ko kuma wani irin tsaurin kuka yi don kama waɗanda suke shigowa ta ɓarauniyar hanyar nan in kun kama su?
Eh to, duk wanda aka samu dama ya shigo ta ɓarauniyar hanya, ai ya yi babban laifi. Babban laifi. A kowace ƙasa babu ƙasar da za ta yadda mutum kawai ya bushi iska, ya bugi ƙirji kawai ya haura mata ƙasa ba. Wanda ake kira baƙin haure ai, wanda suke shigowa babu izini. Duk wanda aka kama da wannan, akwai doka ta ƙasa da ta ba da izini, za a iya hukunta shi, a ɗaure shi, a ci tararsa ma. In ta kama kuma daga baya a tura shi, a mai da shi ƙasarsa, wanda ake kira deportation. To, akwai doka da ta tanaji wannan hukunce-hukuncen na waɗannan baƙin haure da suke shigowa ba bisa ƙa'ida ba.
To, yallaɓai, a tambaya na na gaba shine, wani irin jan hankali za ku yi ma 'yan Najeriya, musamman masu karya doka, don su bi ta ɓarauniyar hanyar nan su fita?
Eh to, a jan hankali shine mutum ya yi ma kansa ƙiyamun laili. Babu amfani mutum ga hanya da doka ta tanada ka bi. Duk inda kake so ka tafi a duniya, ka bi wannan hanyar, ta fi maka sauƙi. Inda ka je ma za a karɓe ka a cikin mutunci, a mutunce. Amma in aka kama ka, za ka wulaƙanta. To, me zai hana ga hanya da doka ta tanada ka bi cikin sauƙi? Me zai hana ka binta, ka je ka bi ɓarauniyar hanya, ka sa kanka cikin wani hatsari?
Ka san yallaɓai, da yawa wasu za su yi tunanin wannan hanyar irin samun takardan yana da wahala, kuma ku jami'an masu shige da fice nan suna ganin ba su taɓa irin ba sa jin kamar yadda ake sanarwa sosai yadda za su bi hanya ta sauƙi su same shi, ko sun tsallaka bodan ko kuma kan su tafi, ga hanyoyi mai sauƙi wanda za su iya bi su samu wannan
A koda yaushe ana wayarwa da jama'a kai akan hanyoyin da za su bi su samu wannan takardar tafiya. Waɗanda suke ɓangaren Afirka ta Yamma, akwai takardar tafiya wanda ake kira ECOWAS Travel Certificate, wanda za ka same ta cikin sauƙi. Yau in ka cika ƙa'idojin da aka tanadar, Don ba da wannan takardar ECOWAS travel certificate. Kana zuwa yau, gobe zan baka. In dai ka cika ka'idodinta, gobe zan baka. Babu ƙasar da ba za ka iya zuwa da wannan takardar ba kuma a wannan ɓangare na Afirka ta Yamma. To me zai hana ka yi amfani da wannan? Sannan idan passport ne, international passport, in ka cika ka'ido kamar da na bayyana a baya, muddin dai ka cika ka'idodin da aka tanadar don ba da wannan passport din, ba abin da zai hana a baka. Wanda suke gani suke cewa da wahala, ai za mutum zai zo ya je ya samu agent yan kayi na yi, yan bani na iya, su cuce ka, su karɓi kuɗi da yawa, sannan su zo su kasa baka passport din saboda ba su bi hanyar da ya dace ba. Documents din ma da suke bayarwa, takardun da ake buƙata, yawancin su forgery ne, ba masu kyau ba ne. Mun ko ba za mu baka takarda, ba za mu baka passport da takardun forgery ba. To inda yawancin mutane suke cewa ana wahalar samun wannan takardu, amma ba abin da ya fi shi sauƙi. In dai ka zo da takardu ingantattu, za mu baka. Aikinmu ne, saboda haka muke wajen nan. In ba haka ba, ba zai yiwu a ce mutum ya zo da ingantattun takardu kuma mu hana shi passport ba. Ba shiwa. Duk wanda ka ga yayi ya abin nan, yawancinsu, ban ce gaba ɗaya ba, yawancinsu sun bi ta hanyoyin da ba su dace su ba. Kuma kullum muna jan hankalin mutane su daina samun waɗannan 'yan agent. In suna son passport, su zo office. Kai daga ɗakin ka ma za ka iya applying passport ɗin nan fa. Kana zaune a falon ka, in dai kana da computer ka, kana da internet, wallahi za ka iya kai printing kayan ka, kai komi, ka haɗa takardun ka genuine, ka zo passport. Ba sai ka zo da ko sisi ba, inda za ka yi online payment, ka yi printing receipt, ka haɗo da shi, ba abin da ya fi shi sauƙi. In baka iya ba kuma, ka je internet cafe. Amma kar ka ce za ka samu wani agent ka ba shi kuɗi ya maka passport. Mu take shafa, don laifin mu ake gani, bayan kuma ba mu ba ne. Su ma jama'a gari suna da nasu laifin, inda kullum ana jin hankalinsu su zo office, su zo office da kansu, kada su zo da ko sisi, kuma su zo mana da receipt wanda suka yi biyan passport ɗin nan. Saboda haka duk wanda ya ce akwai wahalar samun passport, shi yasa ba zai je ya samu passport ba, takardar tafiya, shi yasa zai bi barauniyar hanya ya fita, ba shi da passport sai ya bi barauniyar hanya don ya fita, wannan ba dalili ba ne. Doka za ta yi aiki akan mutum in aka kama shi. Ga shawarwari da ake ba wa jama'a akan cewa duk inda za su je su tabbatar cewa sun tanadi takardunsu na tafiye-tafiye daga ƙasa zuwa ƙasa, musamman ga matasanmu, don abun ya ta'allaka akan matasa. Matsalar nan yawanci matasa ana musu roman baka, shi za su tafi ƙasar waje su je su yi aiki don su samu dala ko pound sterling ko euro da yawa, su zo gida suna fankama da sauransu. Ba laifi ba ne wannan in ka je, amma ka bi ka'ida, ka tanadi takardunka na tafiya, ka tabbatar cewa inda za ka je an san kana zuwa. Me sanin kana zuwa? An baka izinin zuwa, an baka visa ka je. Ka tabbatar cewa kana da takardunka na tafiye-tafiye kafin ka fara tafiya. To a waɗanda za su zo su maka roman baka, su ce ka zo za mu baka aiki, za a kaza, za ka samu kaza, duk ƙarya ce. Na maka alkawari, ƙarya ce. Don muna gani ko da yaushe, a kulli yomin muna samun waɗanda ake dawowa da su.
Gaskiya ne, kullum.
Kullum ana gani a talabijin yadda matasanmu suke mutuwa a cikin teku a Sahara Desert. Waɗanda ma ba su mutu a hanya ba, a tafiye ba, a can inda suka je din, me yake faruwa da su?
Gaskiya ne, suna wahala.
Ana sa su aikatau, wasu 'yan mata a sa su karuwanci, wasu a yanka su ma a cire sassan jikinsu. Kaga da ake maltreating ɗinsu, doke su kamar dabbobi. Amma ina mamaki da mutane suna ganin wannan kullum, amma mutane ba su hankalta, ba sa wazantuwa da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Amma in dai kana da takardunka, an gayyace ka, kaje, Aikin ma yana jiran ka, za ka yi shi cikin mutunci. Ka fito daga ƙasar ka zo gida ka koma, ba wanda zai tsaye da kai. Bai fi haka daɗi. To jan hankalin da nake yi shine duk wanda yake so ya fita kan kowane dalili ne, tabbatar cewa ya tanadi takardunsa na tafiye-tafiye kuma yana da izinin zuwa wannan ƙasar da yake so ya je.